Al'amari wuri in dai babu mutuntawa, to ba gani na wurin wallahi. Gara in je wani wuri inda ma ba zan yi nasara ba, amma in tsira da mutunci. Bari in gama, Tinubu ya kira ni domin mu hidimar APC. Abdullahi Adamu, wanda yake tsohon chairman na APC, an sa ya kira ni. Shatima, mataimakin shugaban ƙasa, har gidana ya zo. Ba wannan ya kira ni. Ina fata ka fahimta. To amma kamar yadda na duk na ce masu, maganar nan ba ta ni ba ce ba, ni Mustapha Inuwa. Lokacin da tsaya takarar chairman na party, ai gwamna ne yanzu shi ma tsaya neman chairman, amma da aka zauna aka yarjejeniya janye, sai da ya bada condition, ya faɗi abin da ya kashe, ya ce za a bashi, ya ce kuma an kawo wani mukami daga national shi za a ba, kuma da aka cika mashi. Sai a ce ni in tafi kai zai kauni Mustapha Inuwa, wanda ya bi ni kila na so ne ya so ya deputy governor, wani ya so ya commissioner, wani ya so ya SG, wani ya so ya wani kaza kaza. Shin akalla ko ba mu sami yadda muke so ba, a zauna da mu a ce mana to ku zo a yi tafiyar nan, amma gashi gashi. PDP ai sai da muka aka wannan condition din, aka yadda cewa duk wani mukami na siyasa da na jiha zuwa tarayya za a ba mu kashi 30%. Shi ne masu bin kan sun ce eh kana yi domin su kuma ka tanadar masu wani abu. Amma ni kaɗai ko abin da Tinubu ya ce mai in tafo in je Abuja mai hudda da shi, in an gama ba zan rage na ce ba ni ba ne, ba ni kaɗai ba ne ba, wasu na bi na. A yanzu al'umma shekaru biyun nan da aka yi ba su jin daɗin abin da ke faruwa. Shi wanda ya kira ni sai da na karanta mashi duk irin abin da ke faruwa a Katsina na rashin tsaro, na halin talauci da mutane suke ci, rashin karatu, rashin wane, rashin wane ne. Na ce in har yana so in zo in yi tafiyar nan, ya taimake ni ya gaya min dalili ɗaya ɗaya tal wanda zan gaya ma mutane in ce dalilin san dawo APC, banda cewa za a ban mukami, za a bani kuɗi. Wannan ni ta shafa, Mustapha Inuwa. Amma al'ummar Katsina waɗanda su muke mawa, su suka sa ido su ganin ce muna iya taimaka mana abin nan. Na ce dan Allah da Annabi ranka ɗaya ga min dalili ɗaya wanda in na je zan gaya ma mutane. Ai abin da muke so mu babba mai kyau, in an tuna mu a ce Allah ji mu. Amma ba haka kawai mutane sun tabo suna tsakiyar ruwa, kai dan ka iya nutso ka ce shi kenan ka sauka daga kan jirgin ka faɗa ruwa dan kana ganin ga guguwa can ta tafi ka wuce. Ni dai Allah ya sani ba za a mun barazanar mukami ba, ba za a mun barazana a ce a bani kuɗi ba, ban da su, amma Allah bani wadatar zuci. Saboda haka abin da yake muhimmi a wurina, menene mutunci.
To muna tare da Dr. Mustapha Muhammad Inuwa, tsohon sakataren gwamnatin jihar Katsina kuma jigo a jam'iyyar haɗaka ta ADC. Ranka daɗe, kun ƙaddamar da wannan jam'iyya a jihar Katsina, menene ƙarin bayani?
To ƙarin bayani shi dai ne, bayan an yi kusan shekara 1 da wata 6 ana ta wannan ƙoƙarin dai a tabbatar da an samu wata tsayayyar jam'iyya wacce za a zo a shiga hidindimun aikin hidindimun zaɓe mai zuwa, wato wanda da ƙarshe za a yi a 2027. To a ƙarshe Allah da ya sa an sami yarjejeniya akan ita wannan jam'iyya ta ADC, duk da ana nan ana ci gaba da ƙoƙarin kuma rijistar ita wannan jam'iyya ta ADA. To abin da muke so ga jama'a yanzu ne, duk wanda yake da kishin al'umma, wanda ya yarda cewa ƙasar nan ana cikin halin da wato mawuyaci ta kowane ɓangare, ta sha'anin rayuwa ta yau da kullum, ta sha'anin tsaro, ta sha'anin duk abin da ya kasance rayuwa a ƙasar nan, ba wai wata jiha ba ko kuma jihohin arewa kaɗai ko mai ƙasar ce gaba ɗaya ta abin ya lalace. Saboda wahalar da ake ta yau da kullum ƙasar ce. Tsaro ana iya kasancewa wasu ɓangare ne, amma matsalar rayuwa ta ko ina ce ake jinta. To muke ganin suna da haƙƙi, akwai wajibci akan mutane su zo cikin wannan hidimai domin a yi ƙoƙari a samu shugabanni na kirki, adalai, masu tsoron Allah, masu kishin jama'a, waɗanda za su ƙoƙari su ceto al'umma cikin wannan hidimar. To amma wato abin da yake muhimmi ba wai a ce an yi haɗaka bai an zuwa akwai, a'a, a tabbatar da an sa tsoron Allah cikin al'amarin nan. Mutanen da za a zo a zaɓa na ɗaya domin jagoranci jam'iyyar wacce ita ce ke da haƙƙin fitar da 'yan takara, a sa mutane waɗanda suka san abin da suke, a sa sahihan mutane, a sa masu tsoron Allah waɗanda ba su da tsoro ko ba su da kwaɗayi, ko babu wani abu da za a yi amfani da shi domin a tilasta musu ko a karata musu domin su yi wani abu wanda yake Na son zuciya.
To wannan maganar da kai, wasu na ganin kamar ku kanku da kuka yi wannan haɗaka kowa takara ke buƙata, ana ganin abin da zai raba kanku.
Ba ita ce Ba ita ce magana ba. Magana takara na ɗaya dai, ai siyasa dama dole sai da takara. Shugabancin da ake ai ta 'yan takara da ake fitar shugabanni. Wato abin da ke mai a yadda cewa takarar za a yi, amma a tsaya a kan cewa mutanen da suka cancanta suka fi dace su za a tsaida. Ba ka na mutane takara.